ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka na Abubakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu da ke nan Sharaɗan Malam a Fegin Sunusi, inda muke gabatar da tarjama karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma ta cikin wannan littafi mai suna Tafsirin Karim Rahman fi Tafsirin Kalamin Mannan na babban malami a Sheikh Al'allama Abdulrahman bin Nasir As-Sa'adi. Allah ta'ala ya ji kansa da rahama, Allah ya kyauta makwancinsa, Allah ya yafe kurakuransa, Allah ya karɓi hasanarsa. A yau muna ranar Asabar, 11 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki alaihi salatu wassalam na da shekara 1447. A jiya mun fara Suratul Talaq, mun karanta aya ɗaya a wannan sura, sai lokaci ya cin mana. Yau insha Allah ta'ala za mu dora daga inda muka tsaya. Fa iza balagana ajalahunna. Tare da ni akwai alarama Malam Hamisu Muhammad Tukur. Mai Allah ya ce.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف، وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله، ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Na'am. Allah ya saka da Allah ta'ala ya ce fa idza balagana ajalahunna, idan suka kusa gama iddarsu, su mata waɗanda aka saka saki ɗaya ko saki biyu, to fa amsikuhunna bi ma'ruf, to ku riƙe su ta hanyar dawo da su ƙarƙashin igiya aure da kyautatawa.
Aw fariquhunna bima'ruf, ko ku rabu da su da kyautatawa cikin mutunci, cikin salama. Wa ashidu dawai adilin minkum, idan za ku dawo da su ɗin, to ku kafa shaidan mutane masu adalai, masu adalci guda biyu daga cikin wa aqimu shahadata lillah, ku tsayar da shaida saboda Allah. Zalikum, waɗannan dokoki da waɗannan hukunce-hukunce da ake muku bayani, yu'adhu bihi, ana yin wa'azi da shi ne gawa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, ga duk wanda ya kasance yayi imani da Allah, yayi imani da ranar lahira. Wa man yattaqillaha, kuma duk wanda ya ji tsoron Allah, ya ja'al lahu makharaja, Allah zai sanya masa mafita a cikin al'amuransa duniya da lahira. Wa yarzuquhu, kuma Allah zai azurta shi min haythu la yahtasib, ta inda baya tsammani. Wa man yatawakkal ala Allah, duk wanda ya dogara ga Allah, fa huwa hasbuh, to Allah ya ishe shi. Inna Allah baligu amri, hakika Allah mai zartar da lamarinsa ne, ba wanda yake iya hana shi. Qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara, kuma hakika Allah ya sanya wa kowane abu au da mataki da iyaka da lokaci. Malam ya ce faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce fa iza balagana ajalahunna, idan su waɗannan mata da aka yi wa saki ɗaya ko biyu suka kusa gama iddarsu, ai ƙarabinan ƙida'in idda, sun yi kusa da gama idda, li'annahunna law kharajna min al-idda, domin su ɗin da sun fita daga idda, lam yakun zawju mukhayyara, da miji bai zama abin bawa zaɓi ba, bainal imsaki wal firaq, tsakanin ko ya riƙe su ko ya rabu da su. Da haka sai ya zama in sun kusa ne, domin kace sun riga sun gama idda, kamar yadda a zahirin ayar kama aka ta nuna balagina, sun riga sun isa ko, kamar yadda muka yi bayani, wannan izadin alfujaiya duk inda ta zo tana sa fi'ili madi sai ya nuna cewar nufin yin abin aka yi, ba riga aka yi abin ba. Mun yi muna bayani gwargwadon iko akan irinta. To nan ma kaga aka ce balagana ajalahunna, sun kai ajalinsu. Idan suka kai ajalinsu, to daga sanda mace ta gama ajalin iddarta, ta fita daga ƙarƙashin tasarrufin mijinta wanda ya sake ta. Magana ta ƙare, sai dai a zuwa yi sabon aure kuma. Ba magana a ce ko ya riƙe ko ya saki. To amma wannan iza ɗin tana nufin sun kusa. To shine malam yake mana bayani, ai ƙara binan iza idda, ai sun kusa gama idda ɗin. La'anna wannan law kharajna min al-idda, domin da a ce sun riga sun fita daga iddar, lam yakun zawju mukhayyara, da mijin ba bashi zabi za a yi bainal imsaki wal firaq, a ce ko ya riƙe ta ko ya rabu da ita. To amma nan sai aka bashi zabi. To da zarar mutum ya saki matarsa ya ga ta kusan gama idda, to ɗayan biyu, ko dai ya maza ya dawo da ita, ko kuma ya bari ta gama idda, shi kenan an riga ya rabu. An gane? Yawwa, kuma ana sa rai kafin sannan ma kowa ya huce. Fa amsikuhunna bi ma'rufin, to ku riƙe su da kyautatawa, ai ala wajhil mu'asharatil hasana, ta fuskan mu'amala kyakkyawa, wasuhbatal jamila, da abota mai kyau, la ala wajhil dirar, ba ta fuskar cutarwa ba, wa iradati shari wal habsi, da nufin kuma shari da kurkuku. Bayan na imsakiya ala hadal wajh, domin riƙe mace ta fuskar shari da Da ta fuskar kamar tsare ta a kurkukun gida, la ya juzu, baya halatta. Aw fariquhunna bi ma'rufin, ko kuma ku rabu da su da kyautatawa, ai firaqan la mahzura fihi, irin rabuwar da babu abin kyamata a cikin sa a shari'ance, min gairi tashatumin, ba tare da zage-zage ba, wala takasumin, ko rigime-rigime, wala qaharin la, ko nuna mata fin ƙarfi, ala akhdhi shay'in min maliha, wajen a ƙwace wani abu na daga dukiyarta. Wa ashhidu, ku kafa shaida, ala talaqiha wa raj'atiha, a bisa sakinta da dawowarta, cewa na saki matata yanzu kuma na dawo da ita. Sai ka kafa wani ya zama mutum biyu su zama maka shaida. Sanda za ka dawo da matarka bayan ka sake ta, sai ka nemi shaidu guda biyu ka kafa cewa na saki matata amma yanzu na dawo da ita, wance ya gidan wani. To shi kenan sun sani ɗaya. In za a an yi na biyu shi ma in ka dawo da ita ya kafa wasu shaidu guda biyu. To na saki matata saki na biyu amma yanzu na dawo da ita. Kaga yanzu na an kuma magana aure ta kare. Don da ana bin wannan dokokin ai ba za a dinga kwamacala ba. Akwai wata ɗaliba ta waya tattau take gaya mun, ta ce gidan wani gida a unguwar ne yake, ta ce mijin ya saki matar ya kusa 10. Su makota ne sun san da haka. Kuma ana zaune ana ta ci gaba da hayayyafa yara. To kaga me ya jawo wannan? Saboda rashin bin dokar Allah subhanahu wataala. Soyayya tana nan amma akwai rashin haƙuri kuma yana ta gudana. Allah ya kyauta. Wa ashhidu, ku kafa shaida, ala talaqiha wa raj'atiha zawai adilin minkum, ay rajulaini muslimaini adilaini, mutane guda biyu musulmai adalai. To waye adali? Adali shine wanda yake nisanta manya-manyan zunubai, kwata-kwata ba a san shi da aikata manya-manyan zunubai ba, kuma ƙananan ma yana kafa-kafa wajen aikata su, baya dawwama akan aikata su. To wannan shine adali. Duk mutumin da za a gan shi a cikin tawagar ɗan fashi da makami, ko a cikin gungun barayi, ko a cikin tawagar 'yan luwaɗi ko mazinata, ƙarara baya shakka kowa ya san yana yi, to wannan ba adali ba ne, ba za a karɓi shaidarsa ba. Wanda dai ba a san shi ba, ko da yana yi din a ɓoye, amma ba a sani ba, al'umma ba su sani ba. Sannan kuma 'yan ƙanana ƙananan zunuban ma yana taka-tsantsan, in yau ya ɗan taɓa, gobe zai kiyaye ya tuba ya gyara. To irin wannan shi ake cewa adali, shi ake kafawa shaida a irin wannan al'amari. La'anna bil ishhadil madhkuri, domin wajen kafa shaidar nan da aka ambata akwai saddan libabil mukasama, toshe ƙofar rigima, wa kitmani kullum minhuma ma yalzamu bayanu, da kuma koye kowanne daga cikin su abin da ya zama dole a yi bayani, wani zai iya koyewa. To sai in an riga an kafa shaida, to magana ta ƙare, ko ba haka ba? Ko a da a wannan ba a fi sati 2 ba, wata ta zo ta min tambaya, wai mijinta ya sake ta saki ɗaya, bayan ta koma kuma sai ya ƙare mata saki. Bayan wannan sakin da ya biyo bayan wancan kuma, text message ya rubuta ya tura wa mahaifiyarta, na saki wance saki ɗaya, biyu, uku. Ana fahimta? To a lokaci ɗaya. To kaga dai koma me in aka haɗa da wancan ɗayan da wannan ɗaya, biyu, uku, sun zama na huɗu. Kaga shirme ke a bisa fatawar wasu malaman. To wanda kuma suka ce ma ba za a yi ma saki ba a dunkule lokaci ɗaya in aka yi shi, ko nawa ne sunansa ɗaya, to mun ɗaukata wasu. To duk da haka Ba shi da mafita, domin bayan ya sake ta wannan ɗaya ce ɗaya biyu ukun, to kuma tana da ciki har ta haihu bai dawo da ita ba. Kaga ta gama idda. Tana haihuwa ta ga za mu yi karatun a nan gaba.
Irin ko a ministan ne aka yi sakin ya saku, ba sai ya rubuta.
Eh, ba sai an rubuta a takarda ba, ko ba rubutu ma, ko ta yi ni da ke mun raba har abada. Sai aka ce kai kalmar nan da ka faɗa me kake ni? Sai ce ina nufin na sake ta, ta sake. An gane ko? To sai ya ce wai shi ɗaya da haka yanzu yake bibiya wai zai dawo da ita. Na ce ai ba maganar dawo, sai dai a sake sabon aure. A ta yi idda ta gama, yanzu tun da ta haihu an ta gama idda. Saboda haka yanzu neman aure za ka zo. Shi kuma bambancin koman saki da neman aure ya kamata mu gane mu waye. Shi saki in ka saki matarka sanda duk ka dawo da ita, to fa ta dawo, ko ta yarda ko ba ta yarda ba, ko iyayenta sun yarda ko ba su yarda ba. Amma da zarar ta gama idda yanzu sabon aure za a sake sai ka biya sadaki ko? To sai ta yarda sai waliyanta sun yarda. Ko ta yarda mahaifiyarta za ta yi cewa ni ban yarda ba. Ko mahaifinta ya ce ni ban yarda ba, ba za ta koma gidansa ba. To wannan suna da wuri. To a nan ne ake yawan yin kwaɗo, ba a bambancewa. Me ba a bambancewa? Sai miji ya saki matar ya ce na dawo da ita, sai iyayen su ce ba za ki koma. To wannan kuma ba su da haƙƙi. Sun aikata haram. In za ta shekara 30 a haka, in suka ɗaura mata wani sabon auren, sun aikata laifi, kuma sunan wannan auren fasid. Kuma duk mu'amalar da za a cikin auren a bisa fatawar wasu malaman zina aka. Saboda an ɗora shi a kan yau. To saboda haka a gane wannan. Kai kana da haƙƙi, kana da ‘yanci a matsayinka na miji, ko da ka saki matarka to kada ka kuskura ka bari ta gama idda. Da zarar ta gama idda an sha ka basila. To shi yasa aka ce bai za balagana a jala wannan ai ƙara wannan idan idda. Yau. Amma za ka yi ka dawo da ita. To duk irin waɗannan hukunce-hukuncen yana da kyau mu dinga lura da su. Allah ya sa mu dace. Wa aqimu ayyuha shuhada, ku tsayar da ya ku masu ba da shaida, ku tsayar da shaidar dan Allah. Ai in tubiya ala wajiha min ghairi ziyadatin wala naqsin. Ku zo da shaida yadda take, ba ƙari ba rage. Kan kun irin shaidar wani jahili da ya samu wani ɗan boko. Wai wani ne saboda tsabar rashin mutunci. Shi wannan ya yi aure bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, amma yana so ya saki matarsa ta hanyar rubutu. Sai ya samu abokinsa. Wataƙila ko dama abokin yana jin haushin matan ne, ya ce rubuta mata saki. Ya ce to, sai ya rubuta ya sake ta saki ɗaya da kuma biyu, ya zama uku kenan. Sai ya bata tafi gida. Sai da wannan ya gama hucewa daga fushinsa, ya zo biko neman ya dawo da matarsa, aka ce ai saki uku kai mata, ka riga ka sake ta, yanzu ba wata magana. Ce a saki ɗaya ne. Ce a haba, ka rubuta ɗaya a tara da biyu uku kenan, kuma yanzu ka zo ka ce wai ɗaya kai. Sai ya ce kai gaskiya ba haka abin yake ba, amma dai bara ku jira ni. Sai ya zo ya kira wa abokin nasa, kai ya aka yi haka, saki nawa ka rubuta ne? Ya ce uku. Ba ɗaya na ce ka rubuta ba, ce ɗaya na kabila. Ka ji abokin ka, ka ga uku ke.
Amma na san shi ne yanzu. Amma na san shi ne ga ba.
Kamar ya matar ka ce da za ka ce ɗaya ɗaya na wa biyu naka, kai har ba za ki mazallan ko haka bi ni ma. Ni in yi ɗaya, kai kai biyu. To kaga a addinance kaga wannan biyun kawai kansu ba su ba. Saboda ba shi da hurumin da zai saka masa tunda, amma da ta yi na danka haƙƙin sakin matata a hannunka, in ka ga dama ka sake ta, in ka ga dama ka gan ka ga matarka ta nema wurgi akan babarka, to abin da ya kamata kai mata ke sai ka rataye sakin matar a hannun babarta, shikenan za a zauna lafiya. Ai da zarar ka ga matarka tana nema ta yi babarka rashin kunya, to kawai ce ne a gabanta ka kira ta zo, shaidu ku zo. To daga yau haƙƙin sakin wannan matar ya tashi daga hannuna ya koma hannun umma. Duk ran da ta yi miki abin da baki ji daɗi ba, kawai ki sallame ta da kara. Za a sai ta nutsu. Iman sai ta nutsu. Ai ko me za a yi ma ka shanye, amma kar ka bari a taɓa ma mahaifiya. Ba ka da sama da ita. To amma in ba wannan ba, ha kawai daga ɗan rubuta mun shi kenan sai ka je kai ma ka sa ladan gane, amma yanzu ya bi. Me asali ka? Eh, Allah ya kyauta. To in an zo ba da shaida a yi ta dan Allah, a yi tubiya a zawaji a min gairi ziyadatin wala naqsin. Kai mai ba da shaida ka faɗi yadda aka yi, ba ƙari ba rage. Wa qasudu bi iqamatiha waje Allah ta'ala, in kun zo ba da shaida kuma ku nufi yadda Allah madaukakin sarki. Wala tara'u biha qariban li qarabati, kada ku kula da makusanci don kusancinsa, wala sahiban li mahabbati, ko wani aboki don soyayyarsa. Ku kare ku faɗi abin da ba shi kenan ba. Zalikum, waɗannan dokoki, allazi zakarna lakum, wanda muka ambata muku, min al-ahkami wal hududi, na hukunce hukunce da iyakoki, yu'azu bihi, ana yin wa'azi da shi ne gawa ga man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda duk yayi imani da Allah, yayi imani da ranar lahira, to shine ake masa wa'azi kuma ya ɗauka. Bayanal imani billahi wal yawmil akhir, domin imani da Allah da ranar lahira, yujibu li sahibihi, yana wajabtawa mai shi an yatta'iza bi mawa'idillah, ya wa'azantu da wa'azozin Allah, wa an yaqduma li akhirati min al-a'mali salihah, kuma yuqaddima, ya gabatar saboda lahirarsa dangane da ayyuka nagari, ya gabatar da ayyuka nagari saboda lahirarsa, mata makana mina, iya gwargwadon abin da ya sami iko, bi khilafi man tarahala al-iman min qalbi, sabanin wanda imani yayi kaura daga zuciyarsa, fa innahu la yubali bima aqdama alayhi min ash-shar, shi wannan baya damuwa duk abin da ya gabatar na shari, wala yu'azzim mawa'izallah, baya girmama wa'azin Allah, li adamil mujibi lidhalik, saboda rashin abin da zai wajabta haka. Kai, yara da kula kamar hayaniya. Walamma kana talaqu qad yuqa'u fihi ad-dayq wal karɓi wal ghammi, yuqa'u fihi, yayin da saki ya zamanto cewar a ya yuqa'u fi ad-dayq, yawa yana afka mutum a cikin kunci, wal karɓi da bakin ciki, wal gammi da damuwa, amara ta'ala bi taqawahu, sai Allah ya yi umarni da a ji tsoronsa, wa wa'ada man ittaqahu fi talaqi wa ghairihi, kuma yayi alƙawari ga duk wanda ya ji tsoron Allah a wajen saki, yayin saki, wa ghairihi da wani saki, da an ya ja'ala lahu farajan, Allah zai sanya masa mafita, wa makarajan, zai sanya masa mabuɗa, wa makarajan da mafita.
Fa idza arada al-abdu talaqa, idan bawa ya nufi zai saki, fa fa'alahu ala al-wajhi shar'i, sai ya aikata shi ta fuskar da shari'a ta yadda a yi, bi an auqahu talqatan wahida. Ga sakin sunna na farko dai ya zama sakin ƙwaya ɗaya yayi, yi ne sharaɗin saki irin na sunna wanda ba na bid'a. Duk sanda za ka saki matarka, duk ɓacin ranka, to kai mata saki ƙwaya ɗaya, shine talqatan wahida fi gairi haidin, ya zama kuma ba a al'ada take ba a lokacin, wala tsuhurin asaba fi, kuma ba a cikin tsarki take, tsarkin da ka kwanta da ita ba. To wannan shine saki na sunna. Fa innahu la yadiqu alayhi al'amr, to duk wanda ya haka al'amarin ba zai masa kunci ba. Bal ja'ala Allahu lahu farajan wasi'a, bari dai Allah ta'ala zai sanya masa mafita da kuma yalwa, ya tamakkanu biya min rujui ila nikahi, da zai samu dama komawa zuwa ga aurensa, idza nadima ala talaq, idan yayi nadama akan sakin da yayi. Wal aya, wannan aya, wa in kana fi siyaqi talaqi wa raja'a, duk da cewar ta zo ne a jerin yin magana dangane da saki da kome, duk da a nan ta zo, fa innal ibra bi umumin lafz. Allah ya saka wa a malamin Malam Nazifi Inuwa da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya. Lokacin muna diploma a legal ya ɗauke mu ulumul Qur'an. To wannan gaba, hal al'ibra bi umumin lafzi an bi khususi sababi, ƙa'ida ce da malaman ulumul Qur'an da malaman usulul fiqh da malaman usulul tafsir duka suna amfani da ita. Kuma ƙa'ida ce mai faɗi, ya tsaya ya mana bayani filla-filla gwargwadon iko, muka fahimci karatu sosai yadda ya kamata akan irin wannan masail da irin ƙungiyoyi daban-daban da suke da ta cewa akan irin wannan abubuwa. Al'ibra bi umumin lafzi an bi khususi sababi. Idan aka ce ga aya ta sauka, ta yi bayani akan kaza da kaza da kaza, to in an zo abin da za a lura da shi, lafazin na ayar da ya game duk wanda ya aikata irin wannan hukuncin, irin wannan abin da aka yi na wasu da suka gabata aka yi a kansu sababinsu ya sauka, shi ma ya shafe shi, ko ko a'a, iya san da abin ya faru ya riga ya faru ya gama, shi kenan an gama, yanzu wani ya yi ba shi da alaƙa da wannan aya. An gane ko? To shine abin da ya kawo maganganun malamai da sauran abubuwa daban-daban na bayanai da aka yi. To abin da yake hanya mafi kyau, mafi inganci shine al'ibra bi umumin lafazi. Abin lura, duk ayar da ka kalla an zo an ce ma sababin saukar wannan ayar shine an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, sai aka yi kaza. To fa ba iya wannan wajen ayar take aiki ba. Saboda haka ko a wane zamani ne irin wannan abin ya faru, to sai a ɗauko ayar sai a jona, sai a faɗe ta akan wannan abin da ya faru. A ba ya zai ƙulhu wallahu sababin saukarta, wasu kafirai sun zo sun ce da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya siffata musu Ubangiji ya yake. Ko sai Allah ya saukar masa da ƙulhu wallahu, sai ya bayani ga yadda ubangijinsa yake. To kawai kai ma yanzu kawai ka sha kwana aka wo zaka je da Allah waye Allah, so muke kai mana bayanin waye Allah, kawai sai ka fasara musu kullu wallahu, kenan ka fita da fitanka. An gane ko? Yawwa, saboda ba za ka ce a ai wancan sababin su kafirai ne suka zo, shi kuma wannan musulmi ne, ba zan gaya masa haka ba. A ai al'ibra bi umumin lafzi la bi khususi sababi. To shine abin da Malam Sa'adi, Allah ya ji kansa da rahama, A nan yake so ya mana bayani. Kaga dai ayar an kawo ta ne akan bayanin saki da kome, to shine zai fitar mana da waɗansu fa'idoji a ƙarƙashin haka, don ka gane cewar ba a iya sababin saki da kome ayar za ta yi aiki ba, ga wasu ribar kafa 'yan wanda za su rakota. To shine abin da zai mana bayani. To shine mala ya ce fa kullu man ittaqallaha ta'ala, duk wanda ya ji tsoron Allah ta'ala, wala zama mardati, ya lazimci neman yarda Allah fi jami'i ahwalihi, a dukkan halayensa, fa inna Allah yusibahu fid dunya wal akhirah. To Allah zai bashi sakamako, zai bashi tukuici, zai bashi lada fi dunya wal akhirah, a nan duniya da kuma a lahira. Wa min jumlati thawabihi, yana daga gayyar ladan da Allah zai bashi ma, an yaj'ala lahu farajan wa makaraja. Allah ya sanya masa mabuɗa, Allah ya sanya masa mafita. Ma'ana ya buɗa masa hanya kuma ya bashi damar ficewa daga duk wani kunci da matsala da yake ciki. Min kulli shiddatin wa mashaqqa, shikenan. Duk wani tsanani da duk wata wahala sai Allah ya bashi mafita inda ya sa tsoron Allah. Wa kama anna man ittaqallaha, kuma kamar yadda duk wanda ya ji tsoron Allah, ja'ala lahu farajan wa makarajan, Allah zai sanya masa mabuɗa, Allah zai sanya masa mafita. Faman lam yattaqillaha, to kaga kenan a mafhumul mukhalafa kenan. Duk kuma wanda bai ji tsoron Allah, duk wanda ya raina Allah, duk wanda yake kin jin wa'azin Allah, yake kin jin maganar Allah, yake kin biyayya da umarnin Allah, yake kin hannuwa da hanin Allah, me zai faru? Ya ƙafi shada'idi, zai fada cikin tsanance-tsanance, wal asari, zai fada cikin matsaloli da damuwa da halin kunci da kakanaka. Wal aglal, zai fada cikin wasu dabaibaye da tarko, allati la yaqdiru ala takallus minha, wanda ba zai iya kuɓuta daga su ba, wal khuruj min taba'atiha, kuma ba zai iya fita daga wannan wahalhalun da suke ɗamfara da wannan rashin jin tsoron Allah da ya ba. Wa atabir wa atubira zalika fi talaq, kuma an lura da haka a cikin saki. Fa innal abda idza lam yattaqillaha fi, idan bawa bai ji tsoron Allah ba a cikin saki, bal auqahu ala alwajhi Muharram, yayi sakin ta fuskar da aka haramta, kan salasi, kamar ya saki uku ta farar ɗaya ko ya saki biyu ta farar ɗaya, wa nahu ya da makamantinsa, fa innahu la budda an yandama, ba makawa sai yayi nadama, nadamatan matukan nadama, la ya tamakkanu min istidrakiha, ba zai samu damar riskarta ba, wal khuruj minha, ko ba zai samu damar fita daga cikin wannan ladama din ba. Yanzu mu duba mu gani, kai ne yanzu kake rayuwarka a fili, ba wata fargaba, ba ɗarɗar, ba da na sani. Shekaran jiya na je rumfan wani mai shayi, sai na ji ana hira, sai wani yake cewa yanzu ba da za a zo a ce da mutum, wane ɗan zo mana, ɗan zo ka ji mana, kawai sai ya fara jin fargaba, yana ɗan ɗaɗa. Saboda me? Saboda akwai wani wai abokinsa daga cewa ɗan zo ka ji mana, kawai sai ya ce wuce mu tafi, saboda bai da gaskiya, criminal ne. Kaga shi kenan an yi ram da shi, an tafi da shi. To yanzu kamar kai ne, yanzu kai ha kawai yanzu ya zo a ce ma ɗan zo ka ji, kawai ka ji fargaba a ranka. To ai saboda baka taɓa kayan kowa ba, baka cuci kowa ba, baka zalunci kowa ba. To kaga iya wannan ma aka baka ya isa ya nuna ma lallai sako matsala, ka cutar da wani, ka shiga haƙƙin wani matsala. Haka kawai sai ga jami'ai sun shigo unguwa suna zazzare ido, ya ruwanka da su? Kawai ya kai sannun ku da aiki, sannun ku da aiki. Amma suna shan wata kwana ya daga yana gudu da ana neman yadda za a takalmi duk tsadarsa za a jefar da shi a bashi, ko ba haka ba? Akwai wanda ma sun riga sun haramta wa kansu riƙe waya mai tsada ko.
Ko sa takalmi mai tsada, ballantana wasu kayan alatu irin su zobe da agogo da sauransu. Saboda me? Saboda sun riga sun san koyaushe komai zai iya faruwa. Kaga ba gaskiya ke. Haka kazalika yanzu irin mutanen da suke cutar da al'umma, su je su tare a daji, a daji ba ana kama mutane, ana tsare su, ana waye, ana waye. To yanzu wannan rayuwa da Allah ya magana jin daɗi a ciki? Eh, ba magana jin daɗi. Eh, ko da an shigo gari an yi siyayya an tafi, ai ana fargaba za ta ƙare. Yanzu kai a nan ko me kake so za ka iya yin oda ka bani adireshi da kwatance a kawo ma haɗin da kake. To amma su ba suna da wannan dama. Za ka yi hulɗa da jama'a, kai ra'a, kai dariya, kai bacci da munshari ba tare da ka riƙe komai a kusa da kai ba, hankalinka kwance, simul kalan salin alin. Amma su ba rayuwarsu tana ɗamfare da wani ƙarfe da suke riƙewa. Da zarar ba wannan ƙarfen, to suna jin kawai mutuwa ta. Haka ne, ba za su iya yin bacci mai daɗi ba, saboda kullum a cikin ɗarɗar suke, a fargaba suke. Gashi sun riƙe mutuwar, amma kuma tsoron mutuwar suke ji, saboda ba su da gaskiya. Sun san harka ce wacce take kawai. To kaga irin wannan kuɗin mai amfanin su? Ka karɓi kuɗin, ba jin daɗin rayuwa, ba walwala, ba nishaɗi, ba dangi, ba ƴan uwa, ba abokai, ba abokan raha, ba abokan mu'amala. Kai bari gaya ma, kai yawo a cikin mutane, wani ya zage ka ma ka zagi wani, alheri. Shi kansa wannan alheri ne. Ka ga wani ku tafa ko ku rungume ko ku raha ba tare da wani ƙanƙar ba, shi ma alheri ne. Wani ya kalle ka ma ya ce ma banza dala, alheri ne, domin dama ya samu. Kai ma za ka iya kallon wani ka gaya masa haka. Akwai irin rayuwar da kawai kai kullum a cikin mara mutunci kake. To ina amfanin wannan rayuwa? Kaga ba mafita, ba jin daɗi, ba nutsuwa. Duk kuɗin da za ka samu ba za ka yi bacci mai daɗi ba. Wannan kuɗin Allah ya maka nisa da su. Shirme ne, ba su da amfani. Matsala ne, ba su da amfani. Ai waje Allah na makume su ba ta ai daɗi ya ƙare. Ƙarshe a duniya aka ce ba ka bacci mai daɗi, ai an gama da kai. An gama kasafin duniya ba. Saboda haka duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah subhanahu wata'ala zai bashi rayuwa mai daɗi a nan duniya, rayuwa mai daɗi a lahira. Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. Wanda da Allah ya nufin ya shiryar da shi, sai ya buɗe kirjinsa ga musulunci, sai ya ta biyayya ga musulunci, to sai ya zauna lafiya. Wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyiqan harajan ka'annama yas'adu fis sama. Sai Allah ya sa kirjinsa takurare, kuntatacce, a cikin matsala, kai ka ce an ce sai ya hau sama, kuma ba tsani ta yafi ba zai iya ba. Allah ka sa mu dace. Sai Allah ya ce bayan ya bashi mafita, ya bashi mabuɗa a rayuwa, kuma bayan wannan wa yarzuqu min haythu la yahtasib. Allah zai azurta shi ta inda baya tsammani. Ay yasuqullahu rizqa lil muttaqi. Allah yana koro arziki ga mai jin tsoron Allah. Yan uwa, mu gane shi ba arziki ba wai sai tarin kuɗi ba shine arziki. Ba sai tarin kuɗi ba, ba su akwai abubuwan da kuɗi ba ba sa yi. Akwai abubuwan da kuɗi ba su wani. Akwai inda ba su ne za su tsaya maka ba. Na'am, 70% na rayuwar mu ta nan duniya kuɗi ne suke wakilta. Amma wannan 30 ɗin ma tana da muhimmanci. Saboda haka arziki arziki. Allah zai azurta shi ta inda baya tsammani. Ai min waje la ya tasibu wala yashkuru bi, baya kirgawa, bai ma san da shi ba. Wa man yatawakkal ala Allah, wanda kuma dai ya dogara ga Allah, Fi amri dinihi wa dunyahu, al'amuran addininsa da duniyarsa, bi an ya'tamida ala Allah fi jalabi ma yanfa'u, ta yadda ya dogara ga Allah wajen jawo abin da zai masa amfani, wa daf'i ma yadurruhu, da kuma tunkuɗe abin da zai cutar da shi, wa yasiku bi, kuma ya kama ya kankame Allah fi tashili zalika, wajen Allah ya sauƙaƙe masa hakan, fa huwa hasbuhu, to Allah ya ishe shi. Ai kafihi al'amra allazi tawakkala alayhi, Allah zai isan masa da al'amarin da ya dogara ga Allah a cikin al'amarin. Wa idza kana al'amru fi kafalati al-ganiyul qawi, idan kuma al'amari ya zamo yana cikin ɗaukan nauyin mawadaci mai cikakken ƙarfi, mai cikakkiyar wadata, to ya kake tsammani? Al'azizu, kuma mabuwayi, al-rahim, mai jin ƙai, fa huwa aqrabu ila al-abdi min kulli shay, wanda kuma ya fi kusa da bawa sama da komai. Walakin rubbama anna al-hikmata al-ilahiyya, sai dai takan yiwu, shine rubbama, takan yiwu anna al-hikmata al-ilahiyya, hikimar Allah abun bauta, iktabat ta'khirahu, ta hukunta a jirkin ta maka wannan ɗaukar nauyin da ɗaukar mataki akan abin da ka dogara ga Allah akan nasa ɗin. Ikila hikimar Allah ta hukunta a jirkin tashi zuwa yaushe? Ila waqatil munasab, zuwa lokacin da ya dace lahu, ga wannan abu. Bali hadha qala ta'ala, saboda haka Allah ta'ala ce inna Allah balighu amri, hakika Allah mai isar da lamarinsa. Allah yana isar da lamarinsa. Ta yiwu na ce bari in gina gida, a sa mun biki na nan da baɗi yanzu, na dogara ga Allah, zan gama lefe, zan gama gini na, sai a yi aure, sai mu tare. Ka dogara ga Allah kuma dogaro na gaskiya, kuma Allah ya isa ya gina duniya a kiftawar ido. Kuma ballantana ma gidanka wanda iya girmansa 40 by 50 by 50 ko 100 by 50 ko 100, to saba a ce 500 by 500 zai gagara Allah ne? Ba zai gagara Allah ya baka kuɗi kuma ya gina ma, ko ya turo wanda zai gina ma, duka Allah zai iya. To amma ɗan filin naka bai wuce 18 by 22 ko ba haka ake yin su ba yanzu, dugul-dugul ko? A hana ai isassu ne. Ai 18 by 22 ko 25 haka yanzu ake yin su fitil-fitil. Eh? 20 ko? To amma ka buga, ka buga, kai aikin kamfani da daddare, ka wuni a kasuwa kana dako da rana, ko ka bi su zakiyu su ba ka duka ɗora ma kankare a ka. Ka shekara guda amma ginin ya ƙi gamma. To kar ka ɗauka cewar wai hakan ya gagari Allah. Kar ka ɗauka cewar wai dogaran da kai wa Allah bai bane. A'a, akwai hikima ta Ubangiji da in abin naka bai yi daidai da hikimar Allah ba, sai ya jirkinta ma zuwa lokacin da ya fi dacewa. Shikenan sai ka ga abin bai yiwu ba. Amma ba wai abin ya fi ƙarfin Allah ba ne. Shine Allah ya ce inna Allah balighu amri. Allah mai isar da al'amarinsa ne, mai zartar da al'amarinsa ne, yadda ya ga dama kuma zai yi, ba yadda kai kake so ba. Yadda ya fi dacewa da kai zai yi, ba yadda kai kake gani a zahiri ba, domin shi shi ya san zahiri da baɗini. Saboda haka idan ka dogara ga Allah, kai aiki iyayenka, to duk abin da ya biyo baya kawai ka runguma kan imani, kan baka wani da kan kai bakin ciki. Wani aboki na abin tausayi, alarama ne, mala shafu, yana naira gina gidansa, ce sai da ya kai linta gaba ɗaya ginin ya zai. Mutumin kirki ne ba, mai dogaro ga Allah ne, salihin bawa irin wannan.
Kaga haka Allah ya so. To akwai wani abu da Allah ya kunshe masa na alheri, ya ɓoye masa a nannage da wannan wanda muke fata. To kaga shikenan sai ya dawo kuma ya ci gaba da abinsa, bai yi fushi da lamarin Ubangiji. Tun lokacin wani aboki na Mubarak yana gini a can wata unguwa, akwai wani mutum da mun je gewaya muna wuce shi. Shi sai ya zo da bulo ya dinga zuwa yana ɗebowa, ya zo da kansa ya ajiye. Ya zo yana je yana siyo siminti da yashi da komai, shi kaɗai yake zuwa ya kwaɓa ya ta ginawa, yana ginawa, yana gina gidan nan nasa. Sai da gini ya yi nisa kawai Allah ya zubar da gini. Ka gani? Abin tausayi. To kai sai ka ga a wai a haka ne. To Allah shi ya san abin da ya ɓoye a ƙarƙashi, wataƙila darajar sa ake zuwa daga kai, wataƙila ma ɗan wuta ne. Sai da aka yi masa haka ya yi haƙuri sai a bashi aljanna. To ko duk duniyar nan za a baka ka ginu a ƙwace za a baka aljanna, har aljanna ba haɗi ko ba haka ba? To akwai jarraba ka da Allah zai yi, akwai abin da ya tanada ma ya fi kai abin da kake haƙi, saboda shi ne alimul gaibi wa shahada. To abin da ake so ka yi tawakkalin kuma ka yi aiki tukuru, kuma idan an samu akasi kada ka rushe, kada ka langabe, kada ka fushi, kada ka dawo ka kuma maimaitawa, ka ɗora daga inda ka tsaya. Wata addu'a ta Malam Umar Sani Fagge ko yake cewa wala taj'alna mimman yusabu bil gururi idza fashilna, ko kada ka sanya mu da wannan za su shiga ruɗu idan muka samu matsala. Kana cikin yin abu sai abin da kake target sai ya rushe, to kada kuma ka dawo ka yi lakwas ka ce kai ka watsar, kai wai ba sa'a ba wai. Ƙara himma, ƙara yunƙurawa. To shi ne abin da ake buƙata. Ai labudda min nufuzi qada'ihi wa qadarihi, ba makawa Allah sai ya zartar da abin da ya hukunta ya kaddara. Walakinahu, sai dai shi Allah, qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara, ya sanya wa kowane abu au ai waqatan wa miqdara. Kowane abu Allah ya sanya masa lokaci, ya sanya masa gwargwado, la ya ta'addahu, ba wanda ya isa ya haure wannan abun, wala ya kasuru anhu, ba kuma wanda ya isa ya noke ya ki zuwa inda ake so ya zo. An gane ko? Yanzu mu duba Khalid bin Walid, dan gwagwarmaya ne tun a kafirci, yau musulunci barna, da kuma ya dawo cikin musulunci, ya yi wa musulunci aiki tukuru, ba irin gumurzun da bai shi faɗa ba. Amma da Allah subhanahu wata'ala bai yi a filin yaƙi zai mutu ba, sai ya mutu a ɗaki a cikin gida a kan shimfiɗarsa, sai ke cewa Allah ya wadaran matsorata, rago matsoraci, Allah ya wadaransa, wanda ba zai iya jajircewa ya ba da kansa fi sabilillahi ba. Shi ne gashi gwagwarmaya ba irin wacce bai faɗa ba, amma gashi zai mutu a cikin mata a ɗaki a kan shimfiɗa. Eh? To saboda haka iyayen da kake kutsawa, to idan Allah bai yi ba, ajalinka ba a nan ba ne ba zai kawai abin da Allah ya tsara shi. Kuma iyayen da kake guduwa, qul innal mauta allazi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum. Iya gudunka, iya guzurin ne kada kaddara Allah. Ina ya ga cewa gudun kaddara guzurin ne ta da ita. To saboda haka komai Allah ya riga ya sanya masa kaddararsa, ko ba wanda ya sai kuce masa. To, ya muna da lokaci, za mu iya ƙara? To,
Minti 5 da ya rage.
Da minti 5 ayoyin da za mu shiga suna da ɗan bayani faɗi. Saboda haka za mu takaita a nan. Abinda muka dace da faɗa daidai Allah ka haɗa mu a ladan baki ɗaya. Abinda muka yi na kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ta'ala ka nuna mana, ka ba mu ikon gyarawa a nan gaba kuma ka yafe mana. Marasa lafiyar mu na musulmi a gida da asibiti Allah ta'ala ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ka ƙara inganta lafiyar mu. Mata masu juna biyu Allah ka sauke su lafiya.
'Yan uwan musulmi a ko'ina suke a faɗin duniya da suke cikin kunci ko bala'i ko wahala, Allah ka yaye musu. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Wannan yunkuri da kafiran duniya suke yi, su Amerika da sauransu, na ƙoƙarin cutar da addinin musulunci ne. To ga yaƙi ma an ce yau da safe ya barke tsakanin Iran da Amerika da Isra'ila. To Allah ka ba wa Iran nasara, Allah ka ba ta sa'a, Allah ka rigargaza Amerika da Isra'ila a hannunta. Mu muna da fahimta wannan a cikin 'yan Shi'a sunansu wata ƙungiya daga cikin musulunci da ta karye take ƙoƙarin yin waɗansu abubuwa wanda suka saba wa addinin musulunci. Tabbas waɗanda suka yi zurfi a cikin Shi'a suna barin musulunci gaba ɗaya bilkulliya, ko da a riga-rigar musulunci ce, to a aƙidunsu zurfafa wanda suka wuce gona da iri. To amma akwai kuma wanda suke ɗan abu ya rima a sha kiɗa, wanda ba su ma san mecece Shi'a ba, wanda to aƙalla dai ko da a ce arnan ne ma dukkaninsu, amma sun sa rigan musulunci, suna da'awar musulunci, suna kiran la ilaha illallah, ko su ce me, Aliyu waliyullah, ko ba haka ba? Aƙalla dai kafin su ture annabin su kawo Aliyu, ai sun kawo Allah. To sun ɗan fi dama dama, sun fi kusa da mu, ko da ma ba zurfafaffun sun fi kusa da mu sama da waɗancan da suke zagin Allah, suke zaƙi ne wa addini, suke ba sa danganta kansu da shi, suke ce masa ɗan ta'addan addini. Su ko wannan watakila ma akan ƙarƙashin tutar la ilaha illallah suke yaƙi. In za su harba za su ce mai bismillah. To aƙalla muna da wannan alaƙa tare da su. Saboda haka Allah ka ba su nasara. Kuma muna ji a ranmu cewar su wakilanmu ne. Ko da mun samu saɓani akan waɗansu abubuwa mafi yawa, to in an zo ana dara ne ake yi, fidda ruwa ake yi. Saboda haka wannan saɓanin da yake tsakaninmu ya fi sauƙi saboda saɓanin da yake tsakaninmu na wanda zai zagi Allah ya ce Allah ɗaya uku ne, ko zagi addinin gaba ɗaya, da mu da su gaba ɗaya mana kuɗin goro. To Allah ka bawa Iraƙiyawa nasara akan Amerika da Isra'ila da sauran dukkan kafiran duniya. Allah ka mana maganinsu, Allah ka dammara su, Allah ka hallaka su, Allah ka wulaƙanta su, Allah ka tarwatsa su. Dukkan makaman da suke tanadi, Ubangiji Allah ka faffasa su a cikinsu. Allah ka mayar musu da makircinsu kansu. Allah ka fitar da mu salin alin daga cikin wannan musiba. Allah ka yi mana maganin su, Allah ka yi mana maganin kafiran duk duniya da arnakun duk duniya da munafukan duk duniya wanda suke wa musulunci zagon ƙasa. Har da na cikin gida ma waɗanda muka sani suka fito fili da na ƙarƙashin ƙasa wanda mu ba mu sani ba, Ubangiji Allah kai mana maganinsu, Allah ka tona asirinsu, Allah ka wulaƙanta su, Allah ka mayar musu da makircinsu kansu, Allah ka kama su kamun da ba za su iya kuɓucewa ba. Allah kai mana maganinsu, Allah ka ba mu ƙarfi a cikin addini, Allah ka taimaki musulunci, ka taimaki musulmai, Allah ka rusa kafirci, ka rusa kafirai. Allahumma rabbana. A kuma su waɗannan jajirtattun wayayyun su ‘yan Shi'a kenan nake nufi, ‘yan Iran ɗin kenan da suke wannan ƙoƙarin. Ubangiji Allah, irin wannan wayewar tasu, Allah ka dawo da hankalin ƙasashen musulmi na ahlus sunna su ma su waye, su san ya kamata su daina goyon bayan waɗannan Yahudawan a ranakun. Ubangiji Allah ka shirya mana da musulman cikinmu da suka zama shirme, suka zama tare tsintsiya ba shara, suka zama marasa amfani, marasa sanin ciwon kansu, suke bibiyar, suka zama almajiran wa'annan Yahudawa. Allah ka shirya su, Allah ka shirya su, Allah ka sa su dawo hayyacinsu, su san me ya kamata su yi.
Allah ka tabbatar mana da addinin. Allah ka tabbatar mana da addinin. Allah ka ƙara mana riko da addinin. Allah ka taimaki addininka da littafinka da sunan annabinka. Allah ka sa mu gama lafiya. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu
Sai.
Barka.